Ni abun kina da abun rububinki ake sabida abun kina buƙata abun to bani abun amarya kina da abun 60, 70, 100 da abun subhanallahi abun abun aha abun abun rangam rangangam abun abun abun.
Ita fa ta ce tana so da bakinta, ta ce hit it kawai Mr. Kafinta. Attention dole ka bata, ita ba so da babban ta kakinta. Baby, ki kaɗa mana let over, an ba starting kamar shock zoba. Naki ya fi uku, kin ɗara 10, taɓa nan taɓa can, a'a nan dai da can kai. Subhanallahi, my batir low wallahi. Up NEPA, kar ki ji komai, yanzu zan kunna ki in yi caji. Subhanallahi, my batir low wallahi. Kar gaban ki ya faɗi, a wajen ki easy wallahi.
Bani abun kina da abun rububinki ake sabida abun kina buƙata abun to bani abun.
Hey! Ga gwalagwalai, ga manya-manyan falika. Eh? Mata suna tallan mazajensu. Na gano maza uku.
Kuma na kyasa.
Kuma na kyasa. Rabi Zaria, na ji kina wani magana a gefe. Na kyasa maza kam na gansu su su uku. Wallahi, wallahi, kaga wa'innan mazan ƙwaya uku sai na bi su. Ba kun zo kuna rawa, kuna wai ku love ko? Za ku ga love. Fati Slow idan ta gama da mazajen ku. Za ku ga love. Sai kun ga Rabi Zaria.
Allah ki bari.
A'a, Rabi Zaria, Rabi Zaria, ya kike wannan magana haka?
Ba sa kyautawa abun da suke, amma dai bai kamata ba ki ɗaga musu ƙafa.
A'a, gaskiya ni fa na ga mata.
Dan ni da yaya ta ce zane ta zan yi wallahi.
Na ga maza. A'a, to ba sai kin daka ba, banni kawai in zaɓa.
Ke za ki ce Farida? Za ki ce Farida?
Kai zo a cikin su aka gani. Shi ma ya ce ya ga wata ya
Ita da Lalo.
Shi ma wai ya ga wata ya Eh?
Ba matan aure ba ce. Matan aure za su yaka
Gaskiya.
Assalamu alaikum rahmatullah. Ni ce Fatsuma Magaji. To alhamdulillahi, yau ina so in ɗan yi tsokaci ne da kakkausar murya, musamman ga wadda suke da abin da ake ce musu bloggers, wato wanda suke da shafi da suna da mabiya da yawa. Don Allah don Annabi, na sani mafi yawanci abin da muke ƙoƙarin yi shine wajen faɗakarwa, wajen sasantawa tsakanin zamantakewa, harkar rayuwa da sauransu. Amma don Allah don Annabi, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu duba harkar ya yake a addinance, ya yake a al'adance. Abin da yasa na ɗauko wannan magana saboda wannan faifai na bidiyo, ko in ce bidiyoyi da aka ta yaɗawa na matan aure da suke rawa da mazajen su. Eh, tabbas an yi shi ne saboda wato kawai don a yi abin da ake kira catching fun, wato nishaɗi, amma sai dai kuma abin ya wuce haka, tunda dai abu ne na farko, abu ne da aka yi shi a ɓoye, ko kuma in ce a cikin gida, wanda ya kamata a ce ya zama private, sai kuma aka fitar da shi a kafa inda duniya gaba ɗaya za su gani. To nan ne inda sharrin yake, nan ne inda illan yake. Kada mu manta, ido da baki wannan guba ne, jama'a. Haka kawai ba abin da kai wa mutum ma ya ka kare da shi, balantana yau ka fito ka nuna masa a me ake kira irin wato alheri da ke tare da kai. Misali, duk videos da muka gani zamu ga mata ne, alhamdulillah, barakallah, masha Allah, suna nan a ƙoshe, suna cikin yanayi ne na nishaɗi, gida mai kyau da sauransu. Mata nawa suke cikin wannan hali? Yau kin yi wannan video kin yada a social media a sunan catching fun. Wacce ba ta da irin wannan, wani irin kalami kike so ki ga ta faɗa? Kuma sanin mu ne cewa an yi magana akan yadda baki yake da guba, ido na da guba. Saboda haka ni dai zan yi kira ga masu irin wa'annan, wato abin da ake kira bloggers, abin da ake kira a wanda suke da kafa, ko ba bloggers, wanda suke da followers da yawa, suke kawo irin wa'annan nishaɗi. Don Allah don Annabi mu duba mu gani, shin yana da nasaba a al'adance, yana da nasaba a cikin addini? Sannan magana na biyu, mabiya, mu ma muna da matsala. Duk abin da muka gani za mu yi following, duk abin da muka gani za mu yi like, duk abin da muka gani za mu yi sharing. Ba ma zama mu yi tunanin shin wannan abin ya yake, zai taimaka min ko ba zai taimaka min ba? Kun gani? Saboda haka dukkaninmu sai mun gyara. Amma ya kamata mu sani a matsayin mu na mata, mu karan kanmu makarantu ne ma 'ya'yanmu, makarantu ne ma jikokinmu, makarantu ne ma al'umma. Ba zai yiwu a ganki babba da ke, kina da lullubinki da mutuncinki da kimanki, kina yin abin da kin san za a je shi a tarihi, ma'ana ki yi bidiyo ki yada.
'Ya'ya su zo su gani, jikoki su zo su gani, wasu daban su gani, me kike so su gaya miki? Idan kina ganin kamar a'a, wayewa ne ya kawo haka, to gaskiya akwai matsala. Inda muka samu a matsala kenan, mafi yawancin mu mukan ɗauki Yahudancin nan, mukan ɗauke shi a matsayin wayewa ba tare da la'akari cewa mu ma fa muna da namu al'ada. Kada mu manta, addinin Musulunci ba abin da ya ɓoye mana, hatta abin da za a yi tsakanin mata da miji an tsara mana, an nuna mana yadda za mu. To menene abin da ba a so? Shine ka fitar da shi waje, ka fitar da shi. In muka duba fitarwa wajen nan ma, illolinsa mafi yawanci ma mu yake shafa, bakin mutum. Yanzu wannan bidiyo da muka gani, surutan da aka yi, sharrin ya fi alherin yawa. Wane ne ma ke faɗin alheri? Mafi yawanci 'yan mata ne, mata ne da su dama su suna fantasizing aure, suna gani kamar aure is a bed of roses. So da suka ga wa'annan videos, they were like, "Wow," kowa ya burge shi. Saboda haka a ba naki ba, amma tsakani da Allah, duk abin da zamu yi, mu yi ƙoƙari mu yaɗa alkhairi. Don Allah mu yi ƙoƙari mu yaɗa alkhairi, yaɗa sharrin nan ba shi bane. Na roƙe mu, musamman mu da muke da mabiya da yawa. Alhamdulillahi, mabiya suna bibiyar duk abin da kake. Wani ba zai ma yi magana ba, amma yana karantawa, sannan kuma zai je yi reflecting, zai aikata shi tare da ya san yayi saboda abin da ya karanta ne. Mafi yawanci za mu ga abu ne ai mun karanta ne ko mun gani a fim, mu zo muna yin shi a cikin rayuwarmu. Saboda haka, don Allah, idan za mu yaɗa, mu yaɗa alkhairi. Idan muna so mu yi catching fun, mu duba wannan fun da muke magana a kai, shin yaya yake a al'adance, yaya yake a addinance? Kada mu manta akwai abubuwan da ma al'ada ga su nan, amma addini ya hana. Saboda haka duk sai mu yi la'akari da wannan. Don Allah da Annabi, wannan nakan ce turanci, wannan turancin yana yawa. Abinda nake nufi ba wai turanci spoken language ba, a'a, ina nufin culture, borrowed culture, foreign culture da muke adopting. Me yasa ba za mu yi adopting din tsaftar su ba? Me yasa ba za mu yi adopting riƙon amanan su ba? Me yasa muke adopting ƙazantar su? Na sani mata suna so ne su yi catching fun, na sani, ba na ki ba, amma publicizing din shi shine babban matsala. Mu duba mu gani comments ɗin da aka rika yi akan videos ɗin nan, mafi yawanci ba alkhairi bane. To jama'a, ya zami da aka ce a bakin nan guba ne? Amma ce mu faɗi alheri ko mu shiru, amma ina, mutane duk ba ruwansu da wannan. Duk abin da ya zo bakin su nan za su faɗi, duk abin da suka gani ya burge su nan za su yada. Kuma kada mu manta, shi negativity ya fi making headlines. Yanzu yau din nan duk inda ka shiga zancen ne, tun abin da ya kama da jiya da dare. Kuma cikin wani ikon Allah, wannan me ake kira waya da muke rike da shi a hannu ya zama cikin ka ba da awa 2 ki posting abu a Najeriya, wanda yake wani awa 2 cikin seconds, wanda yake New York, wanda yake China zai gani. Saboda haka mun yi kokari. Na sani dukan mu a ba za mu kira kanmu ma'asumai ba, dole muna laifi, amma don Allah mu yi kokari mu daina bayyana sirrinmu. Don Allah mu yi kokari. Ina kira ga mata a yi haƙuri. Na sani ana so a yi catching fun, amma don Allah a san abin da